Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wasu takaitattun labaran Aminiya. Sunana Abubakar Muhammad Usman. Gwamnatin jihar Zamfara ta sanar da sauyawa sansanin masu yi wa ƙasa hidima da ƙaramar hukumar Tsafe zuwa Gusau, babban birnin jihar, sakamakon matsalar tsaro. Mataimakin gwamnan jihar ne, Sanata Hassan Muhammad Nasiha, ya sanar da haka lokacin da ya karɓi bakoncin shugaban hukumar NYSC, Brigadier Janar MK Faɗa. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya, wato NIMET, ta bayyana cewa za a fuskanci matsanancin zafi a wasu jihohin Arewa na tsawon kwanaki 3. Hasashen da babban daraktan hukumar, Farfesa Mansur Matazu, ya sanya wa hannu ya ce zafin zai haura matakin Celsius 40 a jihohin Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, Kano, Jigawa, Bauchi, Yobe da kuma jihar Borno. Hukumar EFCC ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Imo, wato Rochas Okorocha, bisa zargin almundahana naira biliyan 2.9. EFCC ta gurfanar da Okorocha tare da wasu mutum shida kan zargin laifuka 17 a gaban mai shari'a Iyan Uko na babbar kotun tarayya da ke Abuja a safiyar ranar Litinin. Babban hafsan sojin ƙasar Najeriya, Laftanar Janar Faruk Yahaya, ya ce sojoji sun fi samun ƙwarin gwiwa da kayan aiki a ƙarƙashin mulkin shugaba Muhammadu Buhari. Ya ce ƙwazo da aiki da ƙwarewar rundunar sojojin Najeriya ta samu ci gaba sosai a ƙarƙashin mulkin Buhari. Ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Sadio Mane, ya bayyana cewa zai bar ƙungiyar bayan shafe shekaru yana murza leda a ƙungiyar. Ɗan wasan, wanda ɗan asalin ƙasar Senegal ne, ana hasashen zai iya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ke ƙasar Jamus. Sadio Mane ya buga Liverpool wasanni 269, inda ya ci ƙwallo 120 kuma ya taimaka aka zira ƙwallo guda 48 a raga.